Su za su kawo mai. Mai da ake kawo muku nan shi za a kawo wurin. In an je an tace crude oil, su za su zo bakin gaba a sa pipe a yi linking din shi factory mata abun nan refinery, suna zuƙan man ana canjawa. Haka wanda za su kawo kaya haka za ta zo da shi. Abin da nisa na ɗauko muku wannan labarin cewa a Sadum ɗin akwai beach, akwai kuma wato akwai kuma ƙorama. Kamar a ce River Niger, wannan ana kiran shi kogi, ake kiran shi rafi, kun gane? Kamar a ce a River Kaduna, wannan ana kiran shi, ko River Benue, duka wannan ana kiran shi wato rafi ne. Amma teku daban yake. To shi akwai wani ruwa a Sadum ɗin, idan ka shafa lakan a yanzu haka yana nan, a wannan 2025 ɗin yana nan ruwan har yanzu. Idan ka ɗiba lakan in ka shafa a jikinka, in kana da pimples, to pimples ɗin jikinka kuma jikinka zai zama very light, zai kyau, jikinka zai yi lukui-lukui zai yi. Kuma ruwan yana da solid, yana da gishiri. In ka kwanta a ruwan ba za ka lume a ƙasa ba. Duk duniya tekunan da suke duniya ba tekun da yake da wannan ruwa gishirin sai irin nasu. Kuma Isra'ila a gefen wurin suna tonon ma'adanai, suna tonon waɗansu abubuwa a wurin. Don haka in ka ji yaƙin duniyan nan da suke yi, interest ɗinsu ne, akwai interest ɗinsu ne yaƙin duniya. Sai ran da nake jin daɗi zan zo in karanta muku history, zan muku tarihi, sannan kuma sai in muku bayanai ku ji. Allah ya muku albarka ɗalibai. To yanzu a ainihin Magor ɗin, Magora, to akwai kogi, kogin mutane suna noman karas. Shine Allah ya bashi annabta, ya ce to ka tafi wurin, ka je wurin, ka je ka yi ma mutanen garin wa'azi. Shi Ibnu Kasir ya kawo abin da ya ce abin da ya fara faruwa aka fara ludu a duniya, ya ce akan azajarat, shine karas, akan karas ne ya kawo. Ya ce wani mutum ne wanda ake wani fallahu, yara guda biyu sun zo sun shiga, ɗaya ɗan shekara kaza, ɗaya ɗan shekara kaza. Ibnu Kasir ya kawo shi a cikin Albidaya wan Nihaya. Adireshin waɗansu maganganu ma ba zan iya faɗa ba tun da daka nake faɗa. Saboda haka sun zo sun nemi karas, suna neman karas kawai shikenan mai karas ɗin sai ya zo ya tare su, hayya hayya, ka san yara, sai suka tsere, sai ya kama guda ɗaya, sai ya ce to ku abinda nake so da ku, ka ja ruwa a wannan rijiyan ko wannan, ka jawo ruwa ka shayar min da gonan nan. Ya ce wallahi ba zan iya ba. To me yasa ka zo gona na? Ya ce yunwa nake ji kuma na zo ne abun nan, ka taimaka ka bar ni. Ya ce wallahi ba zan barka ba. Ya ce sai dai ka biya wannan. To yaran da suka gudun nan, sai shaidan ya riya masa cewa ah, tunda bai da abin da zai biya, kai masa ludu mana, kai masa ludu. Sai ce haka ne kuma fa, sai kama yaron da ƙarfi sai ya yi masa ludu. Har yanzu dai Muhammadu ibn Ishaq ya ce a'a, ba haka ba ne, shaidan ne ya tashkili, ya yi camouflage, ya juya, ya rikida. A mutanen Badar da aka zo aka tsaya, ga mutanen manzon Allah, ga mutanen Amru bin Hisham, wato Qurayshawan Makka. Sai shaidan ya rikida, sai ya fito a suran Suraqatu bin Malik, ya ce ni jarumi ne kuma ni zan taimake ku, kuma kar ku ji tsoro, mu je mu gwabza, waye waɗannan mutane 313 za su gada da mu, mu je mu musu kisan rago take mu gama da su. Da ya je, ƙur'ani yadda yake ba mu labari, da ya ga mala'iku suna sauka, sai falla da gudu, sai ya rabu ya bar su. Shi yasa a ƙur'ani Allah madaukakin sarki yake cewa shi shaidan yana cewa wa iz kamasalil shaytani iz qala
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر.
Yace misalin shaidan inda yake ce ma dan adam, wato zuciyar shi ne zai dinga jin waswasi, ikifur, wato ka butulce ma hanyar Allah.
فلما كفر.
Yayin da mutum ya butulce ma hanyar Allah,
إني بريء منك.
Wato sai ya ce ni na barranta, ni bana tare da kai.
إني أخاف الله رب العالمين.
Ni ina jin tsoron Ubangiji, Ubangijin halittu, wato ni ina jin tsoro. Shi shaidan haka yake yi. Amma kuma har yanzu dai a cikin Alkur'ani, idan an je yan wuta sun shiga wuta, yan aljanna sun shiga aljanna, shaidan zai hau kan mambari, zai yi speech, wato zai yi bayani. Kai, ina wanda suka ce ni ne na hallakar da su? Sai a farfajiyar kiyama sai a taru, sai a zo ana kallo a wuta ba. Wannan Qur'ani ne ba da labarin. A wuta shaidan ya hau kan Mambari zai yi kutuba.